A cikin wani rahoto da ƙungiyar Hamas ta raba manema labarai a jiya, ƙungiyar ta ayyana cewa kalaman da wani ministan cikin gidan ƙasar Isra'ila ya furta ba kuma ba ne face ƙire da kuma tsagwaron ƙarya. Ministan da na ƙasar Isra'ila, wanda ya kasance ministan sadarwa, wanda sunansa shine ana masa laƙabi da Shlomo Karhi, ya ayyana cewa tun daga yankin West Bank abin da ya kai ga ƙarshen gaɓar ruwan kogin ƙasar Jordan ya kasance mallakin Isra'ila ne. Kiran nasa dai ya biyo bayan yunkurin da ƙasar take yi, wanda ya samu suka daga ƙasashen duniya har guda 21. Idan ka ƙara haɗawa da ƙasar UK da kuma France, sun zama 23, akan cewa wannan hukuncin da suke shirin yankewa na mamayar West Bank abu ne wanda duniya ba za ta amince da shi ba. Dalilin kiran ministan na cewa yankin West Bank da abin da ya wuce daga yankin ma har ƙarshen gaɓar kogin ƙasar Jordan duk mallakin ƙasar Isra'ila ne. A jiya ƙasar ƙungiyar Hamas ta fito ya Allah wadai da kiran, inda ta ayyana kalaman a matsayin wani kalamai na ƙiyayya da kuma tunziri, tare da goyawa hukuncin da shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu yake yi na yunƙurin mamaya tare da ayyana ƙasar Greater Israel a matsayin wani abu wanda bai dace ba. Sannan ƙungiyar ta Hamas ta ƙara zargi ƙasashen duniya da yin shiru tare da kawar da kai a lokacin da ake ci gaba da kisan kiyashi ga al'ummar Falasɗinawa da ke rayuwa a yankin Gaza. Jam'iyyun adawa a ƙasar Lebanon sun yi kiran gaggawa akan shugaban ƙasar ta Lebanon Joseph Aoun akan ya gaggauta korar jakadan ƙasar Iran a babban birnin ƙasar, wato Beirut. Turka-turkar da ta samo asali ne tun biyo bayan ziyarar da babban ministan tsaro na ƙasar Iran, wato Ali Larijani, wanda shugaban juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khomeini ya naɗa a ƙarshen watan da muka yi ban kwana da shi, wanda ya kawo ziyara ƙasar ta Lebanon, sannan kuma ya nuna goyon bayansa ga ƙungiyar Hezbollah wacce ke cikin adawa da gwamnati a halin yanzu, biyo bayan yunkurin da gwamnati take yi na raba ƙungiyar da makamanta, wanda ƙungiyar ta yi watsi da lamarin tare da ayyana shi akan yunkurin cikawa ƙasar Isra'ila manufofinta na ci gaba da mamaya a cikin yankunan Lebanon. Sakamakon ƙudurin da ƙasar Isra'ila ta aike wa mahukuntan Lebanon cewa ba za ta daina yaƙi da 'yan tawayen ƙasar Lebanon ba, sannan ba ta daina cin iyakokin ƙasar Lebanon ba har sai an amince tare da raba ƙungiyar ta Hezbollah da makamanta. Sai dai ƙungiyar Hezbollah ta bakin babban sakataranta Na'im Qasim ya fito ya yi watsi da tarin zarge-zargen, inda ya ce ba zai taɓa amincewa a raba ƙungiyar ta Hezbollah da makamanta ba, sai dai idan gwamnati na ganin cewa zai yiwu ta fito ta gwabza. To sai dai a baya gwamnatin ta amince da cewa za ta amfani da ƙarfin soji domin ƙwace makamai a hannun ƙungiyar, abu lamarin da bai zo wa da gwamnatin ƙasar da daɗi ba. Sakamakon tun a gwabzawa karan farko an samu rasa sojoji akalla mutum shida tare da jikatar wasu, wanda ya tilasta gwamnatin ta ƙasar Lebanon jingine shirin nata a gefe inda take neman hanyoyin diplomasiya domin tattaunawa. To sai dai wanda ya zo domin tattaunawa shirin da ya zo daga ƙasar Iran, maimakon ya goyi bayan ajiye makaman, sai ya goyi bayan yunkurin ƙungiyar Lebanon na ci gaba da riƙe makamanta, yayin da shi ma shugaban juyin juya halin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei ya fito ya ba ƙungiyar bisa hukuncin da ta yanke na ci gaba da riƙon makamanta da ta yi. Akan wannan dalili ne tarin 'yan siyasa tare da masu ruwa da tsakiya a ƙasar ta Lebanon suke ganin dacewar korar jakadan a ƙasar Lebanon, wato babban birnin ƙasar ta Lebanon Beirut, akan kasancewarsu masu goya wa ƙungiyar tsageru ta Hezbollah, masu ɗaure musu gindi domin ci gaba da riƙe makamai da aikata ayyukan tsokanar Yahudawa, kamar yadda statement ɗin na ƙasar Lebanon ya aike wa manema labarai. To amma a cikin wani labari wanda jaridar The Telegraph ta wallafa, wani babban kes na fyaɗe wanda ya kusa tarwatsa zaman lafiyar ƙasar Faransa shine Gisèle Pelicot, wata babbar ya ga wani babban hadimi wanda ya kasance kusa a cikin gwamnatin ƙasar Faransa, wanda ta ayyana cewa ta kasance wadda ɗabi'ar fyaɗe ta shafa, wadda ta kasance mahaifinta ne ya mata fyaɗen. Sai dai yarinyar ta fito ta bayyana cewa har yanzu tana neman ɗauki a gurin hukumomi a ƙasar Faransa, amma hukumomi sun yi shiru ba tare da goyawa kiranta baya ba, inda ta ayyana a halin yanzu cewa ta san da mahaifiyarta cewa mahaifinta ne mata fyaɗe. Sai dai har zuwa wannan lokaci mahaifiyar tata ta ƙi ta gazgata kalamanta, inda ta ayyana cewa tsawon shekaru zuwa yanzu ba ta magana da mahaifiyarta, sannan mahaifiyarta ba ta magana da ita.